يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ga yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwar mu da wannan fusako masu tarin albarka domin ci gaba da wannan shiri namu wanda aka yi take da makarantar watan Ramadana. Idan masu kallon mu suna bibiye da mu a darussan baya, mun karkare magana ne akan irin misalai na manufofi da ya kamata a ce mun ɗora kawunanmu da kuma iyalanmu a kansu a wannan wata mai tarin albarka. Kai tsaye abinda za mu tafi a kansa shine kasance ka tsara wa kanka. Bangare na uku shine kasance kana da wata manufofi da ka tsara game da yadda za ka yi mu'amala da 'yan uwanka na jini ko kuma 'yan uwa na kusa. Ka sani cewar ya kai ɗan uwa, kana da akwai haƙoƙa masu yawan gaske wanda suke sirratayu a kanka na 'yan uwanka na jini ko kuma 'yan uwanka wanda ya kasance na kusa. To a wata na Ramadan, wata ne da ake so, wata ne da yake alkhairansa ya game kowa da komai kuma. So ake kasance a manufar nan, banda kai a karan kanka, banda iyalanka, ka ɗora su, ka taimake su, kun ɗora juna a kai, to ya kasance kuma wannan alkhairin kuma su ma me ya shafi 'yan uwa da ake tattare da su. Da yawa wata ne da zaka gani 'yan uwa da abokan arziki akan haɗu, akan cakuɗu, akan yi zumunci da makamantansu. To amma me kusan iya nan wurin ake rabuwa. Babu wata manufa da zaka gani da muke ƙoƙarin cewar mu tsaururce ta a samar da ita tare da wannan mai haɗuwar da ake yi da wannan cakuɗayya da ake yi da 'yan uwa a irin wannan wata. To ya kamata ya kasance kana da wasu manufofi da ka tsara game da irin wannan 'yan uwan naka na kusa ko kuma na jini. Misali na farko, ya kasance ka sa wa kanka manufa akan cewar menene za ka dinga kai musu ziyara. Misali a wannan wata mai alfarma na Ramadan, ka kasa wannan 'yan uwan naka, kowanne ɓangare ya kasance misali ka kai musu ziyara akalla sau ɗaya. Kuma wannan ziyara ya kasance ba kawai ku je ku zauna ba ne ba, a yi shewa, a yi dariya, a yi wasa, a yi kakaci, a tashi. A'a, ya kasance ziyara duk da zaka kai musu akwai wata manufa da kake so ka ɗora su akanta, akwai wata manufa da kake so ka kira su akanta, musamman a wannan wata mai tarin albarka. Zai iya yiwa idan ba su sani ba, sai kai ƙoƙarin mai nuna musu, nusantar da su, ɗora su akan wannan turba ɗin. Amma ba lalle ba ne bai kasance ba, ba daidai ba ne bai kasance kawai ka kai musu ziyara. Ziyara zaka samu lada, yana da matuƙar muhimmanci, amma ba daidai ba ne ba ka je ziyarar nan kai ku zauna ku dinga kakaci, kuna hira da cin naman mutane da gulma da zumbe da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sai kasance ka tafi ziyara, maimakon ka samu lada, ya kasance ka dawo da mai zunubai jibgi a kanka. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. To ya kasance kai musu wannan ziyara, kuma kai ziyarar nan ya kasance akwai manufar da akwai abin da kake so ka ɗora su a kanta. Tambihi ne a cikin magana, za ka iya jan hankalinsu, ɗora su akan wannan, nuna musu wasu abubuwa da ya kamata a ce sun yi, musamman a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Abu na gaba, ya kasance ka samu wani abu shi ma ka tsara musu. Idan Allah subhanahu ta'ala ya hore maka ko ƙaƙa ne, ya kasance ka kirawo su wani shan ruwa, ka shirya musu wani shan ruwa. Yan uwanka ne, ka kira su yau ka ce to wane da wane da wancan, yau kar ku sha ruwa a gidanku, yau ina gayyatar ku, da Allah ku samu lokaci ku zo, yau za mu zo mu sha ruwa a gidana. Ka ɗan yi abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore maka ba tare da wani takurawa ba. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Sadaka kai ka ciyar da su abinci, lada za ka samu, sannan kuma menene, sada zumunci ne kai, shi ma karan kansa yana da wani ladan. Zai kasance kaga ga ladan sadaka, ga kuma ladan me, sada zumunci da kai. Kuma a lokacin ya kasance bayan sun zo ɗin nan shan ruwa ɗin nan, kuna cikin shan ruwa ɗin nan ne ko bayan sa, ya kasance akwai yana da wasu abubuwa da kake so ka cin musu.
Kana da wasu manufofi da kake so ka ɗora su akai, kana da wasu abubuwa da kake so ka ankarar da su akai. To sai ya kasance me a lokacin nan ka ɗora su akan wani tsari, kai karan kan ka samu ladan sada zumunci, ka samu wannan abin a wannan wanda tabbas yana da tasirinsa, akwai abin da zai ƙara haɓaka maka a rayuwarka a wannan wata mai alfarma. Sannan kuma su karan kansu ka taimake su, ka shigar musu da farin ciki, ka sada zumunci, sannan kuma me ka taimake su, ka ɗora su akan wani abin da ya kamata a ce sun sani a rayuwa, musamman a wannan wata mai tarin albarka. To sai kasance kaga ka amfani kanka, ka kuma amfanar da su suma kenan. Misali idan kuka zo wannan wata na wannan Ramadan, zaka iya ja musu, zaka iya kiransu kuna wannan shan ruwa din, mazansu da cikin ka kwadaitar da su irin falalar take tattare ga mai ciyarwa, falalar take cikin karanta Alkur'ani, falalar take cikin irin sallar dare, falalar take cikin irin kyauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a wannan wata mai albarma. Su ma su koyi da wannan abubuwa. Mazan su cikin misali irin abun da ya shafa harkar itikafi, yadda zaka su je su koma ga Allah, su jarraba shi ko da na 'yan kwanuka ne, su fita da su ɗanɗani su ma irin wannan garɗin imanin da wanda ya kasance sun tsaya sun itikafin nan daidai irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi ya kuma koyar suke fita da shi. To kaga waɗannan abubuwan sai kasance wasu abubuwa ne wanda kai a karan kanka ka yi su kuma ka kirawo ƴan uwanka ka ɗora su akai. To da haka ne sai ka gani abubuwan naka suna ta tafiya suna yin kyau, sai kasance in ma ba damuwa ya kasance ka ƙara wannan tukuwa ne wane da wane banan nan insha Allahu na shirya zan shiga itikafi, ya kamata ku zo mu ji. Idan ka bar su da misali in su kaɗai ne kawai sai dai ka gaya musu, ba lalle ba ne ba su iya yi, domin suna ganin abin da girma, musamman ga wanda bai taɓa yi ba, zai ji wani abu ne wani bambara kwai, kawai ya bar iyalinsa, ya bar komai nashi, ya bar yaransa da harkokinsa, ya tare a masallaci, zai ga abun kai da nauyi kamar ba zai iya yiwuwa ba, ko bai sanya ya za a yi ba. Amma ce to shikenan ni ma zan yi, don haka ku zo bana mu zo, wane da wane da wane ku zo mu je mu itikafi, zan shiga itikafi, don haka ku zo mu je tare. Guri ne da ake samun falaloli kala kala, za ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, kai ibadarka a tsanake, kai zikirinka, ka tuba zuwa ga Allah, duk bukatunka na duniya da lahira ka je ka gaya wa Allah subhanahu wata'ala, bi iznillah Allah zai amsa maka. Irin wannan da wannan jan hankalin sai ka jawo su kun tafi an je an gudanar da wannan ibadar. To kaga a lokacin nan misali a cikin wannan kuma ba irin abin da ba za ka dora su akan shi ba na manufa, wanda duk abin da ya kasance zai taimake su, zai canza musu rayuwa da suke cikin su, ji su cewar wannan tabbas Ramadan ɗin da suka shiga ya sha bamban da dukkan Ramadan da suke yin sa a rayuwarsu. To da haka ne sai ka gani gabaki ɗaya rayuwar ku ta gyaru, ta yi daɗi, kai a gidanka, kai da iyalinka kuna cikin zaman lafiya. Haka kuma a cikin family gabaki ɗaya su ma kuma ya kasance a wannan haske da wannan albarka ta wannan wata ta lulluɓe su sakamakon mai amfanuwa da irin darussa da suke cikin wannan wata mai alfarma da suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Haka shi ma akan abin da ya shafi ɓangaren abin da ragowar yan uwa musulmi da ake tattare da su, sawa'un makota ne ko kuma abokan zama da makamantan irin waɗannan abubuwan. Haka iya kiransu su ma ku zo ku ci abinci na shan ruwa ko makamantansu. Lokacin da ake wannan zaman misali za ka iya shigar musu da abubuwa masu ɗimbin yawa na abubuwan da za su taimake su, su ƙara haɓaka musu imani, su gyara musu rayuwarsu, su ƙara haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan wasu abubuwa ne wanda suke da matuƙar muhimmanci. Kai za ka yi wannan abun, za ka samu lada, sannan kuma ka samu lada idan suka aiki da abin da ka ɗora su ɗin nan, kai ma kana da kwatankwacin ladan su misali. Za ka samu lada akan wannan abubuwa, kuma kai ka taimake su gurin mai ɗora su akan turba wadda take ita ce daidai, ka taimake su akan mai gyara rayuwarsu. Misali za ka iya kuma ka kira abokanka, ka fahimci suna ɗan sakaci ko suna kasala gurin zuwa sallar tarawih ko makamantar irin waɗannan abubuwan, da kuma irin kai kuma ka riga ka san irin daɗi, ka jarraba, ka ga irin imani da ta ƙara maka, irin yadda ta canza maka rayuwarka sakamakon zuwanka wannan sallar, ka je ka faɗi gaban Ubangiji kana kuka, kana komawa gare shi, dole wannan zai maka tasiri a zuciyarka, imaninka zai karu da makamantar irin wannan abubuwan. To ka ɗanɗani wannan abun na 'yan kwanuka da kai, ka fahimci wane da wane cikin abokanka nan ba su wannan, ka kira su, su uku ne, su huɗu ne, wane zan biyo muku yau, ku zo mu tafi sallah, mu je wani masallaci, masha Allah limamin nan yana da tsoron Allah, ya iya karatu, don haka ku zo mu je wannan masallacin. Kana jan su yau da gobe da gobe, tabbas kana zuwa ɗin nan kuma bayan an gama sallah hirarrakin ku ya kasance akan surori ko kuma ayoyin da aka karanta a wannan sallar ne. Tun suna jin abun wani iri, to tabbas insha Allah yau da gobe za ka ga har sun saba, suna jayuwa zuwa ga abin da kake nuna musu ɗin nan, sai kasance ka musu tasiri, rayuwarsu ita ma ta iya canzawa, su samu garɗin da ake samu na wannan imani din. Ko kuma Kasance to ƙarshen Ramadan ya zo, ana tattara zakar da kai. Misali ga guraren da suke tattarawa, don za ga wasu idan suka fitar da zakarsu, za ga a ce a masallaci kaza ana tara zakar da kai saboda mai a raba wa talakawa ko kuma wanda suka cancanta a bawa. To kaga za ka iya kai ma shiga cikin su, kai da wasu abokanka, cewar to mu yanzu za mu shiga cikin wanda za su yi aiki gurin tattara wannan zakar saboda Allah, ba dan a baka kuɗi ba, ba dan a baka daga ciki ba, ba dan wani abu ba. A'a, eh, ni ma zan tattaro da tawa da ta iyalina ko da ta wannan, za mu kata ga wani masallaci da ake tara wanda insha Allah za su raba ta yadda ya dace ga waɗanda suka cancanta a ba. To don haka mu je mu yi wannan aiki. Wannan ayyuka ne da muke raina su, amma suna da matuƙar muhimmanci, suna da tasiri a rayuwarmu. Domin duk lokacin da ya kasance ka je kai wannan aikin, tabbas ya ƙara maka imani, tabbas sai ka ji ka cewar eh, wai ka ɗin kai ɗin ne wannan mutumin, saboda irin mai tasirin da zai da kuma irin yadda zai canza maka rayuwarka gabaki ɗayanta. To ya kamata mu tsaya yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala akan waɗanda muke tattara su, a karan kawunan mu, a karan da su iyalan mu, da kuma yan uwa na kusa da na nesa, da kuma yan uwa musulmi makota da abokai da muke tattare da su. Ya kasance duk alkhairin da ka ji za ka amfana da shi, to kai ƙoƙari ka ɗora yan uwanka a kai, ka ɗora iyalanka, ka ɗora yan uwanka na kusa, kuma ɗora abokanka da yan uwa musulmi da ake tattare da su guri ɗaya. To wannan ya kasance kana da wannan manufar, ka tsara wa kanka wa irin waɗannan manufofi masu girma a rayuwarka a wannan azumi, to na yi maka imani rayuwarka sai ta canza. Kuma ka jarraba ka gani, ki jarraba ki gani. Ka ɗauki wasu daga cikin abubuwan da muka faɗa, ko ma kuma wasu abubuwan da ban faɗe su ba saboda yanayin lokaci, kai a karan kanka ka iya tsamo su, ka iya tato su, cewar eh, to a ɓangaren abin da ya shafi harkar imani ina so in ƙara haɓaka imani na, ga manufa ta kaza, ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza. Dai kai da karan kanka abu ne duk da zai iya yiwuwa ka tsana akwai abin da yake buƙata kai ka zauna ne kai da karan kanka kai tuntuntuni karatun ta nutsu za ka yi wa kanka, sai ka ga to ɓangare kaza ina da tasgaro a kan shi, to ya kamata in saka manufa a ɓangaren. Ina so daga lokaci kaza cikin wannan wata mai tarin albarka in canza manufa, in canza yadda nake gudanar da abubuwa na, ɓangaren alaƙata da Ubangiji, ɓangaren karatuna da Alkur'ani, ɓangaren abin da ya shafi harkar alaƙata da ilimi, ɓangaren sanin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da makamantar irin waɗannan abubuwa. Duk wani tasgaro da kake da shi a irin wannan ɓangarori, kai ƙoƙarin toshe su, ka sa wa kanka tsari wanda kuma za ka yi ƙoƙari ka bi shi, ka yi haƙuri akan bin wannan tsarin. To bi iznillahi ta'ala ina baka tabbacin cewa zaka ga irin, zaka yi mamakin irin canjin da zaka samu a rayuwarka, zaki mamakin irin canjin da zaki samu a rayuwarki. Sai an zo ana cewa wani ɗin nan ko shine wani, wance ɗin nan ita ce wance, me dalili? Mun ga ta canza ga baki ɗaya. Wannan Ramadan ɗin ba irin Ramadan ɗin da muka saba ganin yana yi ba ne ba a baya. Wannan Ramadan ɗin ya canza kaza, ya koma kaza. Duk sakamakon menene? Tsari ne da kuma yadda za ka gudanar da wannan. Zai iya wa mai sauraro namiji ko mace ya iya cewa to ai wannan abubuwa ne da aka faɗe su wanda ba zai yiwu mu iya wannan ɗinsu ba. Ba wannan ba ne ba. Abu na gaba, bayan ka zauna ka rubuta waɗannan manufofi, ka ƙalailaice su, to abin da za ka yi shine menene? Sai ka nemo wani aiki ne ya kamata na yi wanda me zai iya taimaka mana in cimma wannan manufar. Ma'ana hanyar da ya kamata ka iya zartar da wannan manufar taka kenan. Ta hanyar aiki ce, ta hanyar kaza ce, ta hanyar menene? To kai kuma ya kamata kowace manufa da ka saka sai ka ga to me yafi kamata in yi misali gurin yadda zan iya wannan ɗinta. Bayan wannan sai ka saka wa kanka lokaci, lokacin da ya kamata. Dama lokacin farawa abin da ake so shine ga lokacin da ka zana wannan manufar ko kuma ka kudirce ta a ranka, to kawai ka fara ta. Idan ka tsaya yau gobe, yau gobe, yau gobe kana yi, yau da gobe, yau zan yi, yau yau, kullum haka za ka yi ta har watan ya zo ya ƙare. Sai kuma ka fara, a to shikenan, tunda wannan watan ya ƙare, insha Allah sai shekara mai zuwa kuma zan zo ne, wanda kuma baka da tabbas akan wannan. Abin da ake so shine lokacin da ya kasance ka kudirce ga wani tsari da kake so zaka canza rayuwarka akan sa, to kai tsaye kawai so ake ka tafi zuwa ga wannan tsarin. Ka je kai kawai ka fara shi, ka dogara ga Allah subhanahu wataala ka fara. Bi iznillahi za ga Allah subhanahu wataala zai zame maka shine mai maka jagora akan wannan tsarin, kai ka fara shi. To misali idan ka samu manufa, misali kana so ka kiyaye sallar jam'i a cikin jama'a a masallatai, sallolin guda biyar gabaki ɗayansu tsawon Ramadan gabaki ɗaya. Me hanyar da za ka yi shine menene? Abin da ya kamata ka yi ta shine hanyar da za ka bi shine ya kasance ana kiran sallah to ka watsar da duk abin da kake gabaki ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake. An tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anhu ya manzon Allah sallallahu yake gudanar da rayuwarsa a cikin iyalinsa. Tace kana fi khidmati ahlihi, ya kasance yana cikin manzon sallallahu ya kasance yana hidimar iyalansa ne, cikin hidimar iyalinsa yake inda yana gida.
Kama musu can gurin, taya su wannan aikin, yi musu kaza, yi musu kaza, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka duba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya fi kowanne daraja da mutunci da ɗaukaka a rayuwar nan tamu gabaki ɗaya, amma ya kasance ya zauna da iyalinsa yana taya su abubuwa na harkar gida. Amma ta ce mai ana kiran sallah, khalas, shi kenan, ya ajiye wannan fayil ɗin. Wannan alaƙa ta da ku kenan. Yanzu lokacin da ya shiga lokaci ne da zan je in gina alaƙa ta da Ubangiji. Ta ce haka yake, ana kiran sallah shi kenan zai tattare abubuwan gabaki ɗaya ya watsar kamar bai san su ba, zai kuma fita ya tafi masallaci ne. To kasance ana kiran sallah, duk abun nan da kake yi ka watsar da shi, kai shirin alwala ka tafi masallaci, ka je ka jira sallar, ita karan kanta lada ne. Ka je ka jira a masallaci lada ne. Lokacin da zaka je ka zauna ɗin nan kana jiran liman, ka jaraba shi gani, ya dan uwa mai daraja, wallahi zaka ji wata irin nutsuwa da za ta zo maka wadda baka taba jin irin ta ba a lokacin. Ana kiran sallah kai alwalarka ka tafi masallaci cikin nutsuwa, kana da isasshen lokaci, ka je kai nafila, ka zauna ka ɗauki alƙur'ani ka karanta. Ɗan yan mintunan da zaka jira kafin liman ya zo, wallahi zaka yi mamaki. Irin wata irin rayuwa ce mai ɗanɗananta ya fi ƙarfin ka zo ka iya ƙalailaice magana akan ta irin wannan lokacin. Ba za ka iya faɗar irin wannan daɗin da za ka ji ba. Wata irin rayuwa ce wadda za ka ji ta ka rasa a ina kake. A nan gurin ne sai ka ta mamakin mutane, za ka gani sun zo masallaci, liman bai zo ba ko lokaci bai zo ba, amma su saboda sun zo, saboda ba za su jira ba, ka ji suna ta azazzalan mutane: ina liman yake? Wane da Allah ko za ka yi mana sallah? Muna sauri ne fa, muna da abubuwan yi da makamantansu. Kaga wannan nan bai kamata ba. Inda ka san irin abubuwan da suke tattare da jiran liman din da irin abin da za ka samu, da za ka yi mamaki, da ba za ka so ma liman din ya zo ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam haka sahabbansa suke jiransa. Wani zubin idan wasu larurukansa ko wasu uzurukan suka wannan, musamman sallar isha'i, in ya dan jinkirta ta bai zo ba, haka suke zama, ba su takura, suna zama ne domin sun san zama da suke cikin ibada suke. Wasu su shagalta da addu'o'i, wasu azkar, su ta mai ambaton Ubangiji, suna istighfari da makamantansu. Har wani zubin za ga sun fara gyangyaɗi sannan yake zuwa musu. Ba wanda yake zuwa yake kwankwasa masa gida, ba wanda yake kwala masa kira fito. Amma muna za ka gani yan mintuna ne ba su kai sun kawo ba, wai yana shigowa masallaci shi ya ga mutane sun dan taru, to kawai abin da ke shi kenan, ina liman yake? A zuwa fara sallah. In yi to malam wani da alama dai liman yau ko yana da wani uzuri ne, ko za a yi mana sallah da yake ka san wallahi muna da dan uzurruka, muna da wannan. Baka da lokacin da zaka iya wannan sallar gabaki ɗayanta ta minti nawa daga kiran sallah zuwa a gama ta? Dan uwa mai daraja, minti nawa take ɗaukan ma gabaki ɗaya? Irin sallah mu ta irin sallah ma ta zamanin nan yanzu. To ya kamata ya kasance in ka ce wannan irin wannan tsarin zaka bi, ba zai maka tasiri ba wannan. Ka je ka zauna, ana kiran sallar nan ka tafi masallaci. To kaga me kenan? Tsarin da ka tsara, manufarka ta fara ci kenan. Ka tafi cikin nutsuwa, ka je ka zauna a wannan masallaci. Idan ka zauna, ba abin da za ka yi in ba mai kai nafila, ka ɗauki alƙur'ani ka karanta, ko kai ta tasbihi, ko kai ta istighfari, ko kuma kai ta addu'a. Tsakanin kiran sallah zuwa ta da iqama lokuta ne da ake Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Ya dan uwa, ka shagalta da wannan, kai ta addu'o'in ka, ibada ce. Liman ya zo, kai sallah cikin nutsuwa, a gama, kai nafilfilinka da makamantansu ka yi. Na yi maka imani, ka jera sati ka fara jaraba ka gani, ka jera sati kana wannan abun ka gani, wallahi rayuwarka sai ta canza, rayuwarka sai ta canza. Yar uwa mai daraja, ana kiran sallah ki bar ayyukan da kike yi gabaki ɗayansu, ki je ki alwala cikin nutsuwa, ki tafi ki je ki nafilfili da farko kafin ki sallar. Bayan kin gama nafila, ki zo ki wannan sallar ta farilla, kina gama ta ki bi ta da nafilfili, ki azkar ɗin irin yadda ake yin da sallah, ki gama. Minti nawa zai ɗauka miki gabaki ɗayansa? Ki gama, ki shiga cikin ayyukanki. Ki jera sati ɗaya ki gani kina irin wannan sallar, wallahi sai kin mamakin irin canjin da zaki samu a rayuwarki. Amma fa duk wannan abun ba zai yi ba in ba tsaya kika tsara ba. Sai kin tsara, ka kin saka a zuciyarki cewa kina so ki amfana da wannan lokacin naki. Kai ma abun ba zai maka tasiri ba, ba za ka iya amfana da abun ba sai ka tsara. In ka tsara shi ne, to lokacin ne za ka dinga jin daɗin abun kana wannan. Kuma lokacin da zai ɗauka maka gabaki ɗaya, idan kana magana lokaci ne gabaki ɗaya, da yin alwalarka da tafiyar ka masallaci da makamantansu, bai fiye ɗaukan maka minti 20 ba har gama sallar gabaki ɗayanta, har gama sallar. Wannan na yi imani na baka da yawa kenan. To kaga ya kasance ka tsara wa kanka kenan a rayuwa, sallolin nan guda biyar gabaki ɗaya suka ɗauke su, kowace ka bata minti 20 20. Akwai wanda ba za ta kai ba, to amma ka ɗauke ta minti 20 20, kaga a cikin awa 24 kake ta, ma'ana kwana da yini da kake da su gabaki ɗaya kenan, awa 1 da minti 40 gabaki ɗaya a cikin awa 24.
Awa 1 da minti 40 ɗin nan gabaki ɗaya cikin 24 shine wannan. Amma idan ka jure wannan, kana ba da wannan awa 1 da minti 20 da awa 1 da minti 40 ɗin kullum, awa 1 da rabi dai misali, kana ba da ita kullum ɗin nan cikin kwana 29 ko kwana 30 ɗin nan, za ka yi mamaki irin canjin da za ka samu a rayuwarka. Za ki mamaki irin canjin da za ki samu a rayuwarki. Amma a yanzu rayuwar mu sau nawa muke tozartar da awa 1, awa 2, hakurin ashirme da maganganu da sa kai da kilibibi da gutsuru-tsoma? Haka nan suke tafiya ba tare da mun sani ba. Wanda idan ka ɗauki wannan awa 1 ɗin ka tsara ta, za ka yi mamakin irin abubuwan da za ta jawo maka a rayuwarka. Da haka abubuwa ne kaɗai wanda suke buƙatar tsari. Misali, idan ka ɗauki sauke Alƙur'ani, za ka iya raba shi cewar sau nawa nake so in sauke Alƙur'anin nan. Idan a wata ne, kaga kenan kullum kwana 30 nan kana za ka karanta izu 2 kenan. Karatu irin wannan a nutse ka karanta shi izu 2, tabbas za ka iya shi. In kana ganin abin zai maka yawa, sai ka raba: da safe za ka karanta izu 1, da yamma za ka karanta izu 1. To kaga idan ya kasance kana wannan a cikin kwana nawa kenan? Kaga baki ɗaya cikin kwana 29 ko kwana 30 ka sauke Alkur'ani. Sauka kuma ba irin saukar zuku ba, saukar da za ka kana karanta Alkur'ani, kana tintintini a cikinsa, kana amfana da irin haske da irin shirye da take tattare da wannan Alkur'ani mai girma. Sai kasance ka fita daga Ramadan ɗin nan ka yi mamakin irin abin da za ka fita da shi, ka yi mamakin irin haske da irin annashuwa da za ka samu kanka a ciki sakamakon mai sauƙi Alkur'ani da kai da irin wannan tsarin. Amma ya kasance baka sawa, baka tsara wa kanka ba, babu wannan tunanin, kawai tunaninka shine saukar zuku irin far kawai dan kare kasance a Ramadan ya fita baka haddace Alkur'ani, baka sauke Qur'ani ba. Ya kasance kawai ka sauke irin saukar zukun nan, zaka samu lada, amma ba lalle ba ne ba ya kasance darasin da ake so ka samu a tattare da wannan Alkur'ani a lokacin da kake karanta shi nan ya kasance ka samu. Amma in dai ya kasance irin wannan karatun zaka yi masa, in ya kasance irin wannan karatun zaki masa na nutsuwa, na tintintini, na kai kawo game da ma'anoninsa, to tabbas bi iznillahi ta'ala sai ya maka, sai ya miki, sai ya mana amfanin da za mu yi mamakin sa a wannan wata mai alfarma. Kuma gabaki ɗaya wannan lokacin da zaka ci na wannan abu, izu 1, na yi imani karatu na nutse zaka iya karanta shi a cikin minti 15 zuwa minti 20, minti 15 zuwa minti nawa, minti 20. Kaga kenan a rana da yini abin da kake buƙata gabaki ɗaya bai fi ba buƙatar minti 30 ba ne ko minti 40. Kakaf abin da kake buƙata kenan, kakaf abin da kake buƙata kenan, minti 30 ko minti 40. Shi kawai ake so a rana ka ware ka karanta izu 2 a wannan wata mai tarin albarka. To ka duba gani nawa za ka sa wannan. Sau nawa muke tafiyar da minti 50, awa 1 a hakurin ashirme? Amma saboda me? Ba mu tsara kan mu rayuwa ba, mu tsara yadda za mu amfana ba, sai kasance haka muke tafiya. Lokaci ne yanzu nan sai zo kare, amma baka yi wannan ba. Amma in ya kasance ka tsara wa kanka lokaci, shi da ma tsari abin da suke cewa zai kiyaye maka bayan ka samu abin da kake so, kuma zai kiyaye maka lokacinka daga tozartarwa. Ya kasance duk lokacinka gabaki ɗaya ka zai fita, zai ringa tafiya cikin alkhairi. Duk lokacin da ka zo ka zauna da daddare kana tunanin mene tun daga safiya, eh na yi kaza, sai gani eh cikin alkhairi ne. A daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza na yi kaza, eh to yau wato ai kuma da ne kaza ɗin nan abu kaza ne biyu baya. Kai a karan kanka sai ka ringa jin daɗi yadda kake gudanar da lokacinka, kake gudanar da rayuwarka. Mai kasance haka nan a zaune ne zaka zo ka zauna kai bacci kawai ka tashi, rayuwar baka san ma me kai ba. Jiya aka tambaye ka me kai baka sani ba, shekaran jiya me kai baka sani ba. Haka rayuwar taka za ta zo ta kare gaba ki ɗayanta. Ƙarshe kuma haka zaka zo ka mutu ba tare da wani abu na a zo a gani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. To haka misali haka za ka tafiyar da abubuwanka, haka su ma waɗannan abubuwan gabaki ɗaya su za ka ne kowane lokaci yake buƙata da za ka ɗan tsara masa da makamantansu. Game da abin da shafi harkar iyali, su ma karan kansu yana da matuƙar muhimmanci ya kasance ka tsara musu ita wannan rayuwa. Abin da za ka yi iyalinka idan ka zo, kar ka je ka tsara musu tsarin da ya kasancewar ba za su iya bi ba. Himma ta sha bamban tsakanin iyaye maza da mata. Iyaye mata dole akwai banda tarbiyyar yara, akwai abubuwa na kula da gida, yin abinci, yanayin wanke-wanke da ɗawainiyoyin gida da sauransu. Don haka idan ka tashi, in dai kana so abun nan ya tasiri, kada kai irin kawai tunaninka na namiji ka je ka zauna kawai ka tsara musu abu kuma ka kawo musu ka ce dalle sai kun yi. Ba lallai ba ne ba abin ya yiwu. Abin da ake so shine a nan gurin ka zauna da su ku tattauna.
Hira tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke maganin da yawa daga cikin matsaloli, wanda kuma da yawa daga cikin magidanta mukan yi biris da ita, ba ma bata muhimmanci. Ka je ka zauna da iyalinka lokacin da za ku tsara irin wannan abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarku, ku je ka zauna da iyalinka ku tattauna da su. Wance eh, wace wance da wance eh, ku zo mu zauna. Ga abubuwan da ya kamata, wannan wata bai kamata mu tafiyar da shi a haka ba. Haka ina da wasu manufofi da nake so mu cimma da ni da ku gabaki ɗaya, ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza. Don haka ya kuke gani za a yi? Za su ji daɗi su ga na farko kamai da su mutane, matsalolin da suka shafe su na gida da ma wanda ba na gida ba, da wasu abubuwa da suke za su taimake su a rayuwarsu, ka zo kun zauna da su kun tattauna. To lokacin da za ku tsara wannan abin tare da kai da su gabaki ɗaya, za su ringa jin cewar su suka yi wannan tsarin, kuma za su taimaka maka kai a karan kanka gurin su tsaya su ga sun jajirce su bi wannan tsarin. Amma irin a nan ne nake kira ga cewar ya kamata magidanta mu tsaya mu ji tsoron Allah. Wasu abubuwan da taɓarɓarewar tarbiyya ko taɓar lalacewar gidajen aure a yanzu nan, wani da yawansu mazaje su ne suke jawowa. Ba su iya zama, duk matsalar ta taso musu a gida ba su iya tsayawa su zauna su hira da matan nan nasu su tattauna da su. Za gani zai ce maka mace ai bata isa ka zauna ka mata wannan abun ba, ko yara ko makamantansu. Wannan kuma babban kuskure ne, bai kamata ba, bai kamata ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama duk da girmansa da matsayinsa a wannan rayuwa, zama yake shi da iyalinsa suke tattaunawa, zama suke suke hira, zama suke su warware abubuwa da suke damun su. To balle kai balle ni, ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu zauna da iyalinmu, mu ringa warware, mu ringa jin me suke ciki. Akwai matsalolin da da yawa za mu iya warware su cikin 'yan mintuna, amma za ka gani rashin zaunawa, rashin ba su muhimmanci, rashin zama da su, rashin mutunta su, rashin ka tsaya ka ji me yake ɗauke da su zai ja, shi ne yake jawo me da yawa daga gidajen aure suke mutuwa. Kaga an zo ana sakin mata da makamantan irin waɗannan abubuwa, wanda kuma ƙarshe ne duk matsala ce ga baki ɗayanta za ka iya warware ta cikin minti 5 ko minti 10 cikin hira kawai. Ka zo ka zauna, ka ba ta dama, abin da ke damun ki ki faɗe shi, ni ma in faɗi nawa, mu zo mu zauna shikenan mu tattauna. To ga matsaya, abu kaza ɗin nan da ya faru ban sani ba ne, ban san yana miki kaza ba, dan haka ki haƙuri, ba zai sake faruwa ba. Ke ma kina mun kaza, to ai ni ban san abu kaza ne, to shikenan ki daina, shikenan fa. Yaranka ga matsala kaza tana faruwa, eh wance me yake faruwa ne, na ga halayenki kin canza, zama makaranta ba ki zuwa ko makamantar irin wannan abubuwa. Wallahi baba ga abin da ya taso kaza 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 ne, eh to amma abu kaza ɗin nan ai kamata yake kaza, abu kaza kamata yake kaza. Kai wane na ga ka canza, me yake faruwa ne? Ɗanka kamar da shi kamar abokinka, me yake faruwa ne da kai? Na ga kwana biyu kaza, ko yau gidan ne me yake wannan ne? Eh wallahi baba ai kaza ne ya taso, gashi gashi gashi, a ai abin da ya kamata kai kaza, ya kamata kai kaza, ya kamata ka kauce kaza, kai kaza. Shikenan haka zaka zo ku ringa rayuwarku, ku ringa rayuwarku cikin nishaɗi, ku ringa ta cikin sa'ada, sai kasance gidanka ya zama wani irin gida wanda za a ringa buga misali da shi gurin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma samun duk abin da ya kamata a samu. Ma ya kasance babu wannan, kai zaka zauna kai ka je ka tsara abu, duk abin da ka tsara magana ka kamar wahayi, yadda ka san Alƙur'ani ba ta canzawa, kuma ka zo ka ce dole sai sun yi, za su iya ba za su iya ɗin nan ba, to ba yadda za a yi su iya amfanuwa da wannan. Da haka ɗan uwa mai daraja, kai amfani da wannan wata mai tarin albarka lokacin da zaka tsara wa kanka da kai da iyalinka rayuwa, ku zauna da iyalinka, kasance kuma daga nan hanya ce da kuka ɗauka wanda za ku ringa gudanar da rayuwarku gabaki ɗaya kanta. Duk abin da za ku yi ku ringa tsara shi, kuna tattaunawa a junanku, to bi iznillahi za ku bulle, za a kuma a samu hanyar da insha Allahu ta'ala za a haifar da ɗa mai ido. Waɗannan abubuwan babu isasshen lokacin da za mu ƙara yin fashin baki a kansu, amma mai kusan kamar yanzu mun ɗan ba da ɗan haske a kansu. Na haka fatan mu shine kasance ka tsara wa kanka rayuwa kai da iyalinka da kuma waɗanda suke tattare da kai. To bi iznillahi ya kasance kana tsara rayuwarka, kana ɗora ta akan irin wannan a wannan wata mai alfarma, insha Allah ta'ala zaka ga irin alfanun da zaka ci kai a karan kanka, sai ka zo kana mamakin wata nawa kai kana yin wannan abun, wanda zaka gani watan Ramadan din duk da kankantar kwanukansa, kwana 29 ne ko kwana 30, amma sai ganin abin da kai ko da iya shekara ɗaya aka ce ka zauna ka yi su, ba za a yi mamaki ba. To duk wannan za ka yi shi ne sakamakon tsari da kuma manufa da za ka tsara wa kanka. Amma ya kasance baka da su, to haka za ka zo ka tozarta wannan lokaci naka na Ramadan, kuma ka sani cewa in wannan Ramadan din ya wuce ba zai taɓa dawowa ba har abada. Abinda ka tsara ka iya cin masa kawai shine abin da za ka iya na alkhairi, shi zai dawwama. Na sharri kuma da ka ɗebo kanka, in ba istighfari kai ba, kana ta tuba gurin Allah subhanahu wataala, haka zaka je ka gan shi.
A takardar ka ranar gobe alkiyama. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya kare mu. Da wannan ne nake cewa abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.